Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel ta Sharifawa Tech. Cikin yardar Allah, yau mun kawo muku bayani ne akan wani tsari mai matuƙar muhimmanci na tallafi ga matasa wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɓullo da shi a haɗin gwiwa da wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da United Nations Development Program. To, wannan tsari ana kiransa da Nigerian Jubilee Fellow Program. A cikin yardar Allah, yanzu za mu shiga website ɗin wannan tsari domin mu kawo muku bayanan yadda abubuwan suke. Kamar yadda kowa ya sani, kowa yana da Chrome ko kuma wata browser da yake amfani da ita a wayarsa. To, website ɗin wannan tsari shine ga shi kamar haka: www.n, ga shi nan ma ya bayyana, www.njfp.ng. Yawwa, wannan shine website ɗin shi wannan tsari. To, kawai da mutum ya rubuta, kawai sai ya danna shiga. Kamar yadda ake gani, zai kai shi shafin. Wato ga shi nan ya buɗe kamar yadda ake gani. Ga shi nan an rubuta a sama, shine a Nigerian Jubilee Fellows Program. Kamar yadda muka fara muku bayani, shi wannan tsari ne wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shi a kwanan nan a ranar 31 ga watan Agus da ya wuce na shekara ta 2021 a ƙarƙashin ofis ɗin mataimakin shugaban tarayyar Najeriya, wato Farfesa Yemi Osinbajo. Kuma shi wannan tsari a haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da wata hukuma ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ake kira da United Nations Development Program. Shi wannan tsari an ƙirƙire shi ne domin a tallafawa ɗimbin matasan Najeriya a wajen samar da aikin yi da kuma hanyoyin dogaro da kai. Gaskiya tsari ne mai matuƙar muhimmanci da amfani wanda muka ga cewa bai kamata a bar mutanenmu a baya ba, saboda labarai sun zo mana cewa kusan kaso 80% na matasan da suka ci wannan abu yanzu abokan zamanmu ne wanda suke daga kudancin Najeriya. Mu mutanenmu na nan arewa bai fi kaso 20 ba ne ba. Kuma wannan shine ke mai da mu baya, irin wannan sakacin. Wasu ba su da labari, ko kuma dai wasu ba su san muhimmancin abun ba, a'a, ko kuma wasu sun ji labari amma ba su san hanyar da za su bi domin su nema ba. To, shine mu muka ga cewa a damar da muke da ita, ya kamata mu ba da gudunmuwarmu ta wannan yin bayani ta wannan hanyar da Allah ya hore mana. Muna kira da duk wanda ya ga wannan bidiyo shi ma ya ƙoƙari ya sharing ɗinsa domin sauran jama'a su amfana. Shi wannan tsari kusan yana da kamanceceniya da N-Power, amma gaskiya ya fi N-Power tsoka sosai da sosai. Saboda shi tsarin yana targeting ɗin mutum 20,000 ne a ƙasa gaba ɗaya. Ma'ana shirin zai zaɓi mutum 20,000 waɗanda suka cancanta bayan an yi applying domin a ba su training. Su waɗannan wanda za a zaɓa ɗin su ake kira da fellows. Sai kuma akwai kamfaninnika da masana'antu na gwamnati da masu kansu waɗanda a nan za a ba su wannan training ɗin, shi ake kira da mai host organizations. To, a nan za a ba wa mutum training na abin da yake da alaƙa musamman da abin da ya karanta har na tsawon wata 12. Kuma duk wanda suka samu nasara za a dinga biyan su kuɗi har kimanin naira 100,000 duk wata har su gama. Bayan sun gama kuma akwai damammaki a guda wajen guda uku. Na farko, waɗanda suka samu gagarumar nasara yayin ba da wannan horo ko kuma training, ko kuma kamar da suke kiransa da placement, za su samu damar yin aiki a wannan hukumomi ko kuma kamfaninnika ko ma'aikatu da aka ba su wannan training ɗin. Ma'ana za su samu damar yin aiki kenan. Ya danganta da ƙwazo da kuma ƙoƙarin da mutum ya nuna lokacin da ake ba da wannan horo. Na biyu kuma, ko da mutum bai samu aiki ba, ya samu damar koyon wasu skills, amma musamman a entrepreneurship skills haka na kasuwanci, wanda wannan zai taimaka masa sosai da sosai wajen samun aiki a nan gaba. Na uku kuma, ya samu abin da ake kira da networking ko kuma a ce connectivity, wanda wannan zai ba shi damar accessing many job opportunities, ma'ana damarmakin aikin yi, saboda sakamakon cewa an haɗa shi da mutane a daban-daban daga sassa daban-daban. Kuma zai samu damar shiga cikin su, misali a ce kamar a fellows wanda suka samu damar yin training ɗin haka, akwai wani platform da suka ce za su ware don a ringa communicating na job opportunities. Ma'ana idan wani ya samu wani labari haka, misali cewa ga wata damar aiki, to duk mutum zai samu ya amfana da wannan. To alal aƙalli ma kuma duk ba a samu wannan ɗin ba, a ce duk wata za a ringa baka wajen naira 100,000 har a wata 12. Aƙalla ko iya wannan ɗin aka tsaya za ka samu ka rage, tunda shi N-Power kusan shi ma dai shekara ɗaya ne, amma shi 30,000 ake bayarwa. Kuma mun ga cewa tabbas akwai mutanen da wannan tsari na N-Power ya tallafa musu sosai da sosai. To kamar yadda ake gani, wannan shine website ɗin dai shi a wannan tsari na Nigeria Jubilee Fellows Program. Gashi nan, ga interface ɗinsa nan na farko. Duk wanda ya shiga nan zai gani da kuma dukkanin bayanan da suke a ciki, kamar yadda mu ma za mu kawo muku a wasu daga cikin bayanan. Yana da kyau dai duk wanda ya gani, in yana da cancantar cike wannan abu, ya ƙoƙari ya cike kuma ya sanar da sauran 'yan uwa, domin kada a yi ƙasa a gwiwa daga baya kuma a zo ana da na sani. Shi yasa muka ga mu cewa tunda muna da wannan damar, bari mu yi amfani da ita mu ba da gudunmawar mu. A shi kuma a wannan tsari an fara shi ne tun an ƙaddamar da shi ranar 31 ne ga watan August da ya wuce, kuma an buɗe portal ɗin shine ranar 6 ga wannan watan na September, kuma za a rufe a ranar 20 ga watan Oktoba. Ma'ana sati 6 za a yi ana application, sati 6 kawai za a yi ana wannan application ɗin. Kuma daga lokacin da mutum ya yi applying har zuwa a ƙaddamar da shirin, ma'ana a ce ga wanda suka samu nasara, gaba ɗaya sati 12 za a yi, ba zai wuce gaba ɗaya sati 12 ba. Kuma shi kyauta ne shirin, ba wani kuɗi da ake biya. Kada wani ya ce maka ka biya kaza, ko kuma a'a zai maka wata hanya a kai ka wani guri ko wani kamfani ko wata ma'aikata. A'a, gaskiya kyauta ne. Ya danganta da abin da ka cike, za su duba su ga ina ne ya dace da kai su kai ka, amma kyauta ne. Kuma gaba ɗaya tsarin shi wannan training na horon da za a yi gaba ɗaya a wata 12 ne. Kamar yadda muka faɗa, a cikin wata 12 nan duk wata waɗanda suka samu nasara za a dinga biyan su wajen naira 100,000 duk wata. Nan gurin daga sama ga wata alama nan inda nake nuna wannan, to nan mutum zai shiga, a nan duk sauran bayanan suke. Nan gashi kamar home inda muke kenan. Nan gashi an sa eligibility criteria, ma'ana me ake buƙata don a samu damar yin wannan application, ma'ana waye da waye cancanta don ya cike wannan abun. Bari mu shiga ku ga bayanin da yake gurin. To gashi nan mun shigo daga nan gurin, duk bayanan da mutum yake buƙata ne domin shi ma ya samu damar cike wannan abun. Gashi nan inda suka rubuta "To be an eligible a fellow you must", na ɗaya aka ce "must be a Nigerian a citizen", ma'ana sai ka zama ɗan Najeriya ne. Be a fresh graduate, ma'ana ya zama da cewa misali kana da shaidar digiri wacce bata daɗe ba, ko kuma ta HND a kuma kowane fanni, ma'ana in kai ɗan science ne, kai ɗan art ne, kowane fanni mutum zai iya cikewa. Kuma suka ce, na ga sun saka "not earlier than 2017", ba a so wannan shaidar digirin taka ko kuma ta HND ta kasance misali ta yi baya da shekara ta 2017. Ma'ana ba a son waɗanda suka yi graduating a misali a ce tun kafin shekara ta 2017, kamar a ce 2016, 15, 14, an fi so daga shekara 2017 zuwa sama. Kuma qualification ɗin shine mutum ya zama yana da in digiri ne second class lower a 2-2 kenan, shine na bachelor's degree, ko kuma idan HND ne sun saka upper credits.
ma'ana 3.00. To kuma shekarun sun ce sun fi so daga misali 30 dai zuwa ƙasa, ba a so shi ma shekarun su yi yawa. Kuma mutum ya kasance misali baya yin wani aiki yanzu, shine na ƙa'ida ta biyar. Na shida kuma mutum sai ya gama service, ma'ana ya gama hidimar ƙasa kenan, wato NYSC. Amma ko da mutum misali shekarunsa na bai wannan ɗin hidimar ƙasar ba, misali akwai abin da ake cewa exemption certificates, to zai iya yin amfani da wannan. Idan yana da shi zai iya amfani da shi. To wannan dai shine muhimman ƙa'idojin. Alal misali, alal aƙalla a ce daga shekara misali 30 da kuma sauran cewa ga shi a sauran qualification ɗin da ake buƙata. Duk idan mutum ya shiga nan gurin a matsayinka na wanda zai cike, duk za ka gani. Idan kuma misali organization ne su, a misali inda su host organization ɗin kenan, idan akwai wata ƙungiya ko wani kamfani ko wata ma'aikata take so ta shiga, to nan ƙasa shi ma ga nata nan: to be an eligible host organization you must. To ga shi nan, duk wata ƙungiya da take so ko kamfani ko ma'aikata, to ga ƙa'idojinta ita nan da za ta cike. Mu damuwar mu shine matasa su applying, shi yasa a nan za mu fi ba da ƙarfi matasan da ba su da aikin yi su samu su yi applying. To wannan ƙa'idar shine eligibility criteria ta matasa, ita ce a sama kamar yadda ake gani nan. Duk abin da mutum zai tanada kenan, ka tabbatar cewa me ka yi digiri ko kuma ka yi HND, kuma kana da class of degree ɗinka ya zama a 2-2. Idan HND ne ya zama upper credit shine a 3.00 haka. Ga kuma a shekaru nan, kuma ya zama cewa ka gama service ɗinka, ma'ana ka gama hidimar ƙasa, kana da certificate ɗinka a hannu. Idan kuma misali baka samu ka yi ba, ya zama cewa kana da exemption certificate waɗanda ake ba wanda su ba su samu damar yin service ɗin ba. Wannan kenan. To sai kuma nan a FAQ ne, ma'ana a frequently asked questions, ma'ana tambayoyin da aka fi yi a kan wannan tsari. Duk idan mutum ya shigo duk nan shi ma zai gani kamar yadda kowa ke gani. Duk wanda ya kai wannan matakin duk zai iya karanta turancin, duk gashi nan. Mu dai muna yin bayani ne don abin ya zo da sauƙi, kuma ga mutanen da ba su san yadda abin yake ba a gani a amfana, saboda kada lokaci ya ƙure, sai kuma bayan ya ƙure a zo ana ta ƙorafi, wani ya ce bai sani ba, ko kuma wani ya ce bai fahimci abin ba, ko kuma ya ce wani shi bai gane inda zai cike ba, kamar yadda ya faru a N-Power farkon shigowarsa. To nan muke so mu kaucewa. To sai kuma nan kuma ga shi nan a blog ne. Idan muka shiga zai kai mu a website ne na Medium. Shi wannan amfaninsa shine a bayani ne misali a taƙaice kuma gamsasshe akan shi wannan tsari. A duk wanda ya shiga zai iya gani, gashi nan daga sama sun rubuta, sun ce misali a media release: Nigeria Jubilee Fellowship Program launched to help 20,000 graduates with post-COVID-19 job search. The program will place young Nigerians in private and public sector organizations across the country. To ga shi nan dai, idan mutum ya shigo nan gurin zai ga cikakken bayani. Rising unemployment and the devastating impact of the COVID-19 pandemic are just two factors that are affecting the ability of graduates in Nigeria to find work. In response, the federal government of Nigeria, through the Office of the Vice President and the United Nations Development Program, UNDP, recently launched the Nigeria Jubilee Fellows Program, an initiative that will match 20,000 highly skilled graduates with year-long job placement in public and private sectors across multiple industries and sectors. According to one 2019 estimate, about 25 million graduates remained unemployed across the country. NJFP aims to bridge this gap between young, talented Nigerians and local opportunities that will help them to succeed as they begin their career. NJFP is a 12-month fully paid program designed To enhance graduates' employability, build leadership, entrepreneurial and on-the-job skills, and expose them to real-world business environments. Graduates are able to better understand the needs, challenges, and realities that companies face and learn how to best address them. The long-term goal will be for the fellows to feel that they are playing a meaningful part in growing the private and public sector landscape, helping to shape the future of Nigeria. Meanwhile, participating companies are connected directly to graduates to find the best young talent that Nigeria offers. Once matched, they are able to welcome a talented and skilled young person to their team for a year, with salary covered by the program. This fellowship is designed to help fresh NYSC graduates with zero work experience who often find it challenging to break into the professional world. To, wannan dai shine a bayani gamsasshe kuma a Turanci, kamar yadda kuka gani. Duk wanda ya shiga zai gani, zai iya karantawa. Mun kawo shi ne sosai sosai saboda waɗanda ba su fahimci abin da muke a faɗi da Hausan ba, ina ganin idan suka shigo nan za su iya ƙara karantawa a su don su fahimta. Tabbas wannan tsari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ba ma so a bar mutanenmu a baya. Yana da kyau kowa ya hanzarta domin shi ma ya je ya samu ya cike. To, daga nan kuma sai a je wajen da za a cike ɗin. To, kamar yadda ake gani, idan muka shiga, to gashi nan a contact ne. Idan kana akwai buƙatar kai musu bayani ko ka nemi wani ƙarin bayani daga gare su, to nan sun ba da damar cewa za ka iya contacting ɗinsu. Nan kuma gashi ƙasa inda aka saka apply ɗin nan, duk wanda zai cike a nan zai shiga kamar yadda mun yi a clicking a kai yanzu. To, gashi nan, gashi nan shine a application form. Duk wanda yake son ya cike, ga abin da zai yi nan. Kawai nan misali an saka a first name, sai ka saka sunanka na farko. Nan kuma an saka last name, sai ka saka sunanka na biyu ko kuma na biyu da na uku. Ga nan an saka email address, nan sai ka saka password, nan sai ka ƙara yin confirm password, ma'ana kamar dai registration za ka yi ko kuma za ka yi creating ɗin account. Bayan ka yi wannan, sun ce za su tura maka email address ta wannan shi wannan email ɗin da ka bayar, za su nuna maka email address wanda za ka iya zuwa ka duba shi ka ga bayanin da suka turo maka a ciki. In kuma ba gan shi a cikin a normal folder ɗinka ba, sai ka duba wajen a spam don zai iya faɗawa can. To, wannan dai a taƙaice shine bayanin da muke da shi akan wannan shiri na Nigeria Jubilee Fellows Program, wanda muka ce muku tsari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ba ma so a bar mutanenmu na arewa a baya kamar yadda aka yi mana a N-Power. Yana da kyau kowa ya ƙoƙari, wanda yake da eligibility, ma'ana yake da cancantar shiga wannan tsari, ya hanzarta ya shiga. Kuma in ka san wani wanda yake da shi, da Allah babu mugunta, a gaggayawa mutane maza da mata, ko daga kudu ko daga arewa, duk wanda yake da wannan qualification ɗin zai iya applying. Mu mun yi amfani da wannan damar da muke da ita ne domin mu sanar da 'yan uwa saboda kada a bar kowa a baya. Tsari ne wanda yake kamanceceniya da N-Power, amma gaskiya ya fi N-Power tsoka. Saboda shi duk wanda ya samu nasara za a dinga baka wajen ₦100,000 ne a duk wata har tsawon wata 12, kuma ga damar samun aikin yi bayan ka gama, ko da inda ka samu wannan training ɗin ko kuma a wani waje daban. Tabbas insha Allahu duk wanda ya samu a wannan dama zai amfana. Kuma wata 6 kawai za ana wannan application, kamar yadda muka ce an fara shi ranar 6 ga wannan wata da muke ciki na September, kuma za a rufe mai ranar 20 ga watan Oktoba mai kamawa. To kuma gaba ɗaya da cikewar da fara tsarin ba zai wuce sati 12 ba. To ba ma so kowa wanda yake da damar nan a ta wuce shi. Muna fatan duk wanda ya samu a damar wannan kallon wannan bidiyo zai yaɗa shi, shi ma kuma duk ya gaya wa a sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su hanzarta cikewa a kada lokaci Ya ƙure. Muna fata Ubangiji Allah ya sa a dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.